على خاتم الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. 6 ga watan Ramadan, shekara ta 1447 Hijiriya, wanda ya dace da Gombe, Nigeria, wanda yau insha Allah za mu tashi Suratul Sajada, darasi na biyu. Suratul Sajada, darasi na biyu, ma'ana zama na biyu kenan insha Allah. Aya ta 5 daidai, faɗin Allah ta'ala: yudabbiru al'amra min as-sama'i ila al-ardi thumma yaruju ilayhi fi yawmin kana miqdaruhu alf sanatin mimma ta'uddun. Na'am, arama.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يدبر الأمر من السماء إلى الأرض ثم يعرج إليه في يوم كان مقداره ثم يعرج إليه في يوم كان مقداره 1000 سنة مما تعدون. ذلك عالم الغيب والشهادة العزيز الرحيم.
Allah ya ci gaba da bayani dangane da sifofinsa da yake banta da su. Yudabbiru al'amra minas sama'i. Allah shine yake tsara al'amura, dabbara al'amura, lissafa al'amura, hukunta al'amura. Idan an ce al'amru, ana nufin komai daga sama zuwa ƙasa. Duk abin da yake faruwa a duniya to yana cikin wannan al'amuru ɗin. To Allah ne yake dabbara shi, yake kuma tsara shi. In an ce a tadbir, dabbara daga tadbir ne, tsara abu da lissafa shi da kuma yin sayin da yake na daidai. Kenan shi Allah Tabaraka wa ta'ala shine yake tadbiri, yake ihkami, yake itqani. Shi yake hukuntawa, shi yake kyautatawa na dukkan al'amura, ya samar da al'amura ala wajhi annahwi ko ala nahwi albadi'a alhakim alladhi nushahidu. Duk wani ƙwarewa da ka gani na halitta, Allah ne yake yi, ya samar da shi a bisa tsari mai banƙaye, mai hikima. Asalin at-tadbir a Larabci yana nufin an-nazru fi aqabil umuri, wato mahmudatan aqiba, mutum ya lura da ƙarshen al'amura da za su zo da kyau. To shine yudabbiru al'amra min as-sama'i ila al-ardi thumma ya'ruju ilayhi, sannan kuma yana bujira zuwa gare shi. Kalmar al'uruj tana nufin as-su'ud wal irtifa', sannan ya ɗaukaka zuwa gare shi tabaraka wa ta'ala. Shi shi kadai duk al'amari yake komawa zuwa gare shi. Lamirin ilaihi yana komawa ne zuwa ga al'amru alladhi dabbarahu wa hakamahu subhanahu wa ta'ala. Duk al'amarin da Allah ya tsara shi, ya hukunta shi, to nasa ne, gare shi yake komawa. Ai anna Allah huwa alladhi yahkumu shu'un ad-dunya as-samawiyya wal ardiyya. Ma'anar ayar, Allah shine yake hukunta sha'ani na duniya, na sama da na ƙasa, ila an taquma as-sa'a, har zuwa ranar tashi al-qiyama. Wa huwa alladhi yaj'aluha ala tilka as-surati al-badi'a al-mutqana. Allah shi yayi duniya a bisa wannan wato kama mai banƙayi wanda aka nuna ƙwarewa a ciki. Thumma ya'ruju ilayhi, thumma tas'adu ilayhi tilka al-umur wash-shu'un al-mudabbara.
Waɗannan al'amura da Allah ya tsara ya hukunta kuma sai kuma su koma zuwa gare shi a fi yaumin azimin, a cikin wata rana mai girma, ana nufin ranar tashi alkiyama. Kana miqdaruhu alfa sanatin mimma ta'uddun, wanda gwargwadon faɗin wannan rana da tsawon wannan rana shekara 1000 ne cikin yadda kuke lissafi. Shine alfa sanatin mimma ta'uddun, shekaru 1000 ne cikin abin da kuke lissafawa na daga lissafin duniya. Imam al-Alusi, Allah ya masa rahama, ya yi ƙarin haske akan tafsirin wannan aya, ya ce faɗin Allah minas sama'i ilal ardi, akwai wasu huruful jarri guda biyu da ya kamata mu kula da su da ma'anarsu, min da ila. Allah ya yi amfani da minas sama'i ilal ardi, wannan dukansu suna da alaƙa ne da kalmar yudabbiru. Min ibtida'iyya ne, ila ɗin kuma intiha'iyya ne. Min ibtida'iyya a nahau, ila kuma intiha'iyya, ta kaiwa ƙarshe. Abinda ake nufi ala wajhil itqani wa mura'atil hikma, Allah shine yake tsara komai da lura da hikima, kuma ya saukar da abu daga sama yayi ƙasa da shi. Saukar wannan daga sama zuwa ƙasa, komi yana da sababinsa, komi yana da yanayinsa, komi yana da lokacinsa. Allah tabaraka ta'ala akwai halittar da ya ajiye masu aiki a sama, mala'iku da wasunsu. Allah tabaraka ta'ala yana da halittun da ya ajiye a ƙasa, mala'iku da mutane da sauran halittu ga baki ɗaya. Thumma ya'ruju ilayhi fi yawmin kana miqdaruhu alf sanatin mimma ta'uddun. Wannan al'amari da Ubangiji ya hukunta da ya tsara, to sai kuma ya juyar da shi zuwa gare shi, ya hau zuwa gare shi. Shi yasa suka ce hadal uruj, malamai suka ce mujazun ne, majaz ne an subutihi fi ilmihi, akan tabbatar wannan al'amari akan ilimin Allah, ko kuma ya ba da labari akan littafinsa a cikin littattafan mala'iku da umarninsa. Malamai suka ce akwai abun lura a cikin wannan aya da Allah ya karanta mana kamar haka. Fadin Allah yudabbiru al'amra minas sama'i ila al-ardi thumma yaruju ilayhi fi yawmin kana miqdaruhu alf sanatin mimma tawaddun. Sannan a cikin suratul hajj kuma ya ce wa inna yawman inda rabbika ka alfi sanatin mimma ta'uddun. Ku lura a nan cikin suratu as-sajada Allah yayi amfani da alfa sanatin, shekara 1000, mimma ta'uddun. A cikin suratul hajj ma ya ce inna yawman wa inna yawman inda rabbika ka alfi sanatin mimma ta'uddun, shi ma mimma ta'uddun. A cikin sujada ma mimma ta'uddun, a cikin suratul hajj ma mimma ta'uddun. Alfa sana a cikin hajji, alfa sana a cikin suratul sajada da aran ma ya karanta mana, kuma duka ya kare da mimma ta'uddun. To bari mu sauka cikin suratul ma'arij. A cikin suratul ma'arij ma Allah ce ta'arujul mala'ikatu war ruhu ilayhi fi yawmin kana miqdaruhu, shi kuma 50 alf sana. Kun ga ya ce yawmin a can, ya ce yawmin alfa sanatin mimma ta'uddun a cikin sajada, a cikin hajji yawm shi ma alfa sanatin mimma ta'uddun. Sannan amma cikin suratul ma'arij sai Allah ya ce ta'arujul mala'ikatu war ruhu ilayhi fi yawmin kana miqdaruhu 50 alfa sana. A can shekara 1000, nan kuma shekara 50,000. To ya za mu yi da waɗannan ayoyi? Kuma wannan yawm ɗin dai wasu malamai suka ce yawm ne guda ɗaya. Yaya yaumi ɗaya ta zama shekara 1000, kuma yaumi ɗaya ta zama shekara 50,000? Abdullahi ibn Abbas, Allah ya masa rahama, ya yi bayani akan wannan alyawmu ɗin. Daman malamin tafsiri ne a cikin sahabbai. Ya ce yawmul alf ɗin nan a cikin suratul hajji da Allah ya ce wa inna yawman inda rabbika ka alfi sanatin mimma ta'uddun, na cikin suratul hajji, ya ce huwa ahadul ayyami sitta allati khalaqa Allahu fiha samawati wal ard. Ɗaya ne daga cikin kwanaki wato guda shida ɗin nan da muka karanta jiya wanda Allah ya halicci sammai da ƙasai. To yawmul alf, kwana ɗaya da gwargwadonsa kwana 1000 ne da Allah ya ambata mana cikin suratul sajada da Allah ran ya karanta mana, Yudabbiru al-amra min as-sama'i ila al-ardi thumma ya'ruju ilayhi fi yawmin kana miqdaruhu alfa sanatin mimma ta'uddun na cikin suratul Sajda. Yace wannan wato a miƙidari ne ko gwargwadon tafiyan al'amura ne, tafiyansu, zuwansu da dawowansu zuwa ga Allah. Tafiyan al'amari, dawowansa, idan ka lissafa saukowan umarnin Allah ƙasa da komawansa zuwa gare shi, shine zai baka shekara 1000, gwargwadon shekara 1000 ne. To ya za mu yi da shekara 50,000 na suratul Ma'arij? Ya ce wannan kuma shekara 50,000 ana bayani ne akan rana ɗaya, la ilaha illallah, rana ɗaya ta alkiyama, a tsayuwar alkiyama rana ɗaya idan za mu kwatanta lissafinta a lissafin duniya shekara 50,000 ne. La ilaha illallah. Kenan yanzu idan aka ce a iya tsayawar alkiyama za a yi sati ɗaya ne ana hisabi, tsayuwar kawai mana kafin a shiga wuta da aljanna a wannan tafsirin, kenan za a yi 50,000, 50,000, 50,000, 50,000 so sati ɗaya. Waye yake shekara 1000 a cikinmu? Wa ma yake shekara 500 a cikinmu? Idan wannan abun yana nuna wani abu jama'a, yana nuna mana tashin hankalin da ke cikin kiyama sai dai an je kawai. Tsoron wannan ne kake ganin malam, idan aka ce yau wani dan uwanka ya mutu, ya fi tafi hanyar nan ne ake ta kuka, ba a gajiya da kuka. Saboda duk wanda ya mutu yanzu ba dolensa ya tunkari wannan wurin kuma ba zai dawo ba. Daman harka ta mutuwa da kiyama in an yi gaba ba a dawo. Ni ne da kai muke da lokaci a yanzu da za mu iya gyara alaƙar mu da Ubangiji, mu tuba, mu yi sallah, mu yi zikiri, mu yi karatun Alƙur'ani, mu yi istighfari a yanzu. Amma duk wanda mutuwa ta lulluɓe shi, aka kwantar da shi, aka sa shi a kabari, zancen sai ya ƙare. Allah ya sani ina karanta wannan aya sai daga bana ya faɗi wallahi. Na ce to wannan wai wani irin lissafi ne wannan? Wani tanadi mutum ya yi da zai iya tsayawa a gaban Allah a tsaye fa, babu kujerar zama, a tsaye kwana ɗaya shekara 50,000 ɗinmu na duniya. Sai an shekara 50,000 ɗinmu na duniya za a ce to an yi kwana ɗayan lahira. Wasu malamai tafsiri na biyu suka ce kai duka gaba ɗaya alfa sanatin ta cikin suratu as-Sajda da alf sanatin ta cikin suratul Hajji da 50 alfa sana na cikin suratul Ma'arij duk abu ɗaya ne, duk gaba ɗaya a ranar tashin kiyama ne wannan shekarun za su kasance kafin a shiga aljanna, kafin a shiga wuta. Duka bayanin kiyama ne. To yaya aka samu bambanci? Suka ce bambancin shine ya danganta ga mutum musulmi ne ko kafiri. Idan kafiri ne to shekarunsa masu bala'in tsawo ne. Idan musulmi ne to shekarunsa gajeru ne. Musulmi shine yake da shekara 1000 a misalin kwana ɗaya. Amma kafiri shi kuma yana da lissafin shekara 50,000 a matsayin kwana ɗaya. Suka ce ga dalili, Allah ya faɗa cikin Ƙur'ani, fadhalika yawma idin yawmun asir alal kafirina ghairu yasir. Allah ya ce wannan rana rana ce mai wahala, rana ce mai tsanani, ranar kiyama rana ce mai kunci marar daɗi, alal kafirina ghairu yasir, ba mai sauƙi bace ga kafirai. To shi yasa aka jibga musu wannan shekaru. A yawmal qiyama ana nufin tsawon kwanakin Wato tsawon kwanan alkiyama, Allah da ikonsa ba iri ɗaya ba ne dangane da mutane. Wani kwana ɗayan zai masa mugun tsawo bai ƙare ba, wani kwana ɗayan kuma zai masa tsawo gajere. Ikhtilafu shiddati. Wannan shine zai nuna mana wasu za su shekara 1000 a matsayin kwana ɗaya, wata hala ɗin kuma 50,000 sana. Zalika alimul ghaibi wash shahada. Wannan zalika ɗin nan ya'udu ila Allah, yana komawa zuwa ga Allah. Ana nufin Allah kuma shine mubtada, abin da duk ya biyo bayansa shine khabar. Allah shine alimul ghaibi, masanin gaibu, wa shahada, kuma shine masanin bayyane da fili, al-azizu mabuwayi, ar-rahimu mai jin kai da tausayi. Ai zalika alladhi ittasaba bi tilka sifatil jalila, wanda isifantu da waɗancan sifofi madaukaka, wa fa'ala tilka al-af'al al-mutqana al-hakima, ya aikata waɗancan ayyuka na ƙwarewa da wanda suke da hikima. Huwa Allah ta'ala, shine Allah ta'ala, alimul ghaibi wa shahada, masanin gaibu, masanin bayyane. Ai alimu kullu ma ghaba anil hissi, duk abin da ya buya ba a jinsa, ba a ganinsa, ba a tabawa, shi ya san shi. Wa kullu ma huwa mushahadun lahu, duk abin da kuma ake ganinsa, la yakfa alaihi shay'un mimma zahara aw batana, babu abin da ke buya ga Allah cikin abin da ya bayyana ko abin da ya buya. Al-azizu shine alladhi la yaghlibuhu ghalibun, ba wani mai rinjaye da ya sai rinjaye Allah, babu shi, shine maganan al-aziz. Idan ka ji an ce Allah al-azizu, ana nufin babu wani mai rinjaye da ƙarfi da ya isa ya rinjaye Allah. Al-hakimu ar-rahimu, mai tausayi bi ibadihi a bayansa. Duk duniya, duk halitta, ba wanda ya kai Allah jin kai da tausayi. Wani ya haɗu da wani ɗan ta'adda, ya ce ka tausaya mini. Ya kalle shi ya ce kai ni ba da tausayi, ban san tausayi ba, ba ni ma da imani. Wannan sai Allah, ka ba da kuɗi kawai. Ya riga ya sifanta, ya ce shi bai da tausayi, shi bai da jin kai, kuma ya ce shi bai da imani. Da haka baya sha'awar sifar tausayi, baya sha'awar sifar jin kai. Za ka je ka haɗu da Allah Tabaraka wa ta'ala, mai ƙarfin mulki, mai ƙona mutane, mai wutar jahannama, mai sa'ira, mai laza. Za ka je ka gamu da shi. Zai haɗa ka da mala'ikun da suke la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'maruna. Alladhi ahsana kulla shay'in khalaqahu.
الذي أحسن كل شيء خلقه وبدأ خلق الإنسان من طين ثم جعل نسله من سلالة من مهين ثم سواه ونفخ فيه من روحه وجعل لكم السمع والأبصار والأفئدة قليلا ما تشكرون.
Allahu akbar. Allah ya saka da alheri. Kai galaba mai tausayi. Alladhi ahsana kulla shay'in khalaqa. Ku kula da wannan karatun da malam ya mana. Alladhi ahsana kulla shay'in khalaqa. Sai kuma ya ce wa bada'a khalqal insan. Wannan khalaqa din ne kuma a gaba sai ya daure ta. Ahsana kulla shay'in khalaqa. Sai kuma ya ce wa bada'a khalqa, bai ce wa bada'a khalaqal insani ba. Akwai bayani akai. To me fassara? Alladhi ahsana kulla shay'in khalaqa. Allah shine wanda ya iya, ya kware, ya goge akan halittan komai. Wa aujadahu fi hadha kauni, ya samar da shi a cikin wannan duniya. Saboda shi subhanahu wata'ala duk abin da ya samar da shi a duniya ya yi shi ne a bisa gwargwadon hikimarsa da ƙwarewarsa da gogewarsa da yadda ya ga dama, tabaraka wa ta'ala. Kuma akwai amfani na bayi. Abinda malamai suke cewa, duk abin da ka gani na halitta, to Allah ya yi halittan ne a bisa ƙwarewarsa da iliminsa, ba wanda ya taimake shi. Sannan da ya zo yin halittan sai ya duba yadda ɗan adam zai amfana da shi. Duk abin da ka gani a duniya Allah ya halicce shi ne don ya yi hidima wa ɗan adam, dabba ko kuma mutum. Yanzu bishiya da kuke gani tana cikin kulla shai. Allah shi ne ya san hikimar da ta sa da ya zo halittan bishiya ya yi ta a irin wannan tsarin, da ressanta da ganyenta, wata ga kalan ganyenta, wata mai tsawo, wata mai faɗi, wata ta girma da wuri, ba ta girma da wuri. Allah ya san me yasa ya rarraba bishiyoyi a wannan tsarin. Wata ganyenta ana ci, wata ganyenta ba a ci. Wata bishiyar ana zaman inuwa a ƙarƙashinta, wata kuma da inuwar amma ba wanda zai zauna a ƙarƙashinta. Wata sai ya sa dabbobi ne, tsuntsaye suke rayuwa a kanta, sai ta kashi a ƙasan. Ɗan adam bai zai iya yin inuwa ba, ga inuwa amma ƙasan duk kashi ne, saboda tsuntsaye ne suke amfanuwa da sama. Wata kuma ma ba ta da 'ya'ya, bishiyar ba ta yin 'ya'ya, ita ko fure ma ba ta yi, ganye kawai take yi. In kun gaji ku sare ta kuma ta tsiro. Bata taɓa tambayan ku ruwa ya ƙare mata ba, bata taɓa tambayan ku tace ku ba ta taki ba, kuma ba ku taɓa zuwa kuna sare bishiyar ta yi kuka ta ce me yasa aka sare ta ba. Haka za ta yi haƙuri ku gundule ta, ku jira ta kuma ta yi haƙuri ta tsiro. Duk bishiyar da ka gani a duniya, wannan muku misalin bishiya ne, to akwai hikimar Allah da kuma dacewa da rayuwar ɗan adam a kanta. Yayi ɗinya, yayi ɗorawa, yayi kanya, yayi maina, yayi nim. Ga bishiyoyi na kaloli a garinku, yayi cediya, cediyar ma kala kala. Wata bishiyar za ga iri ɗaya ne amma akwai mai haihuwa, akwai wanda ba ta haihuwa. Haka da Allah ya zo halittan ƙasa, wani wurin sai ya halicce shi tudu gangare, tudu gangare, tudu gangare. Saboda mai haka kawai ya ga dama, kuma akwai dalilin da ya sa ɗan adam yake rayuwa a wannan gurin, kuma shi bai masa damuwa ba. Wani kuma flat kawai daji ne za gani flat, ko bishiya ma babu, daidai gini, daidai dashe-dashe da shuke-shuke. Haka Allah ya ga dama. Yanzu ku duba Makka, sai Allah ya ta cikin duwatsu. Duba girman Makka, duba matsayin Makka, inda aka haifi annabi gaba ɗaya duwatsu ne. Duwatsu kuma masu zafi, marasa daɗi. Zafi, suna da zafi, ga tauri. Ba irin dutsen mu ne mai laushi da in ka buge shi ya fashe ba. Shi sai da bom, sai da ƙarfe sosai. Dafaffen dutse ne daskararre. Kawai sai ya zo ya ce a yi masa ɗakinsa a wurin, kuma aka haifi annabi a wurin. Yau gashi Makkan nan ta zama mai dole kowa ma sai ya je. Haka Allah ya ga dama. Wasu ya yi musu garin taɓo, ƙasarsu taɓo, wasu ƙasarsu farasol, wasu ya yi da ruwa mai daɗi, wasu kuma garin ba ruwa mai daɗi, wasu rijiyar ma ba a tona. Wasu ga ruwa, ga ruwa kullum suna cikin ruwa, ana ruwa amma ba sa iya noma. Yanzu kamar kudu, kullum ana ruwa. In ka je kurmin su, dajin su a cike yake da bishiyoyi sun yi duhu mala. Ka ga ciyawa ko shar, amma wallahi ba za a iya shuka dawa ko masara ta yi ba. Idan ka zo arewa kuma, ga dajin falale, ga ruwa, ga koguna, ruwan mai daɗi ba na gishiri ba. Sannan idan ka shuka wa ƙasar, ka mata bayi ta sha, ta yi da rani, ta yi da damana. Kuma in ka shuka wa ƙasar, duk abin da ka shuka kuma zai tsiro zai yi. Allazi ahsana kulla shay'in khalaqa. Duba tsuntsu yadda ya halicce shi, sai masa kafa biyu, ya masa fuffuke, wani babba a cikin tsuntsayen, wani ɗan ƙarami, wani ɗan tsakiya. Sai aka zo layin su cinnaka da su kiyashi, su ma fa har da su. Allazi ahsana kulla shay'in khalaqa. Wani ɗan ƙarami, wani zai gano, wani bai zai gano ba. Wata halittar ma in ta zo tana tafiya a jikinka ma ba za ka ji ba, sai an wani ya taba ka ce kai cinnaka a bayanka, ba ka ji. Ina fata ana fahimta.
Duba akuya, sai ya mata kafa, kafafuwan bai mata biyu ba, wata dabbar kafa biyu ya mata, kuma ba ta faɗuwa. Alladhi ahsana kulla shay'in khalaqa, ba ta faɗuwa, tafiya take yi. Wata dabbar kuma sai ya mata kafa huɗu. Idan aka samu matsala malam, kafafuwan akuya suka lalace na gaba, in gari yayi gari fa miƙewa take a haka, kaga tana cakkalawa akuya. Dan adam sai Allah ya masa guda hudun, amma sai ya ce ya tafi da guda biyu. Kai ma yanzu Allah ma yana sunkuya, za ku ga kamar akuya ne ai, ko ba haka ba ne ba? Cewa dai kama na ce Allah ma. To so kake in ce ni? A'a, ai wannan buga misali da kai a wuce wuri. Idan ka miƙe mutum, in ka sunkuya tinkiya, akuya, saniya, a haka zai ka ruga gudu. Duba maciji, shi kuma da aka yi shi babu makafofin, kuma abin mamaki tafiya yake yi. Bayan maciji suburi ga tsawo, amma ya yake kawai in ya naɗe kansa fit sai tafi, fit sai tafi, fit sai tafi. Shi kuma haka Allah ya yi shi. Allazi ahsana kulla shay'in khalaqa. Ga nama mai kyau a cikinsa, ga wani ƙashi mai laushi, sai kuma dai guba a tsakiya. Kalli kifi, shi kuma ka duba abin da kifi yake tafiya. Duba jikinsa, akwai kifin da ko fiffike bai da shi, haka ne? Akwai kuma mai fiffike a gadon bayansa. Akwai wanda ke mai fiffiken yayi biyu, wani kuma fiffiken ɗaya ne. Wannan jelar ita yake walai walai walai, ba inda ba za shi ba. Allazi ahsana kulla shay'in khalaqa. Yanzu kai idan ka shiga ruwa, duk inda kai wasu mintuna baka fito ba, in dai ba wata na'ura ka sa ba, sai ka mutu saboda numfashi. Amma abun mamaki, duk kifin da yake cikin ruwa da dabbobin da suke cikin ruwa ba su taba sa yatsa a hancin suka toshe wajen silin kaya ba. Sai ko yanzu ka shiga sai kai haka, sai ka toshe sai ka shiga. Ha, to kifin shi kifi shi bai da hanci, yana da hanci, yana da baki. Kai yanzu idan ka buɗe idonka a cikin ruwa sai ya dame ka, amma kifi kuma idonsa a buɗe a cikin ruwa. Alladhi ahsana kulla shay'in khalaqa. In ka shiga ruwa sai ka mutu, idan ka zo fako sai ka rayu. Kifi kuma in ya fito daga cikin ruwa ya zo inda muke, shi kuma sai ya mutu. In ya koma ruwa sai ya rayu. Namun daji, dabbobi, su kuma Allah ya aje su a daji, a can Allah yake so su rayu. Duk inda ɗan adam ya fara gini yana rayuwa kusa da su, sai su rinka nesa, suna jin ƙanshin ɗan adam suna gudu, suna gudu. Duk inda ɗan adam ya zo ya fara zama, ko bukkan Fulani ne, to sai sun kori duk dabbobi namun dajin da suke gurin, ba za su taɓa rayuwa da su ba, saboda Allah ya yi halittar su, ba za su taɓa haɗuwa da ɗan adam mai rai ba. In sun gan shi a daji, to ko dai su cinye shi ko ya cinye su. Alladhi ahsana kulla shay'in khalaqa. Za a yi ta buga maka misali daga nan har iyadu. Duk wata halitta da Allah ya yi malam, akwai hikima a ciki, kuma shi ya bar wa kansa sani. Imamu Shaukani ya ce jumhurin malamai sun karanta kamar da Allah ya karanta alladhi ahsana kulla shay'in khalaqahu bi fathil lami. Kenan zai zama fi'lu madin ne, sifatun li shay, alladhi ahsana kulla shay'in khalaqahu. Wannan sifa ne na shay din kenan. Suka ce yana mahallin jar ne, ko kuma ya zama sifatun ne lil mudafi, sai zama fi mahalli nasb kenan. In ya zama sifatun lil mudaf, zai zama fi mahall nasb. Na san kallo na kuke kawai, tunda ba nahau ne ya dame ku ba. Yawa, wannan ma karatun yan nahau ne. Ibn Kasir da Abu Amr da Ibn Amir su kuma sai suka karanta alladhi ahsana kulla shay'in khalqahu. Ba su karanta shi alladhi ahsana kulla shay'in khalaqahu kamar yadda jamhur suka karanta ba. To kuma daga me dalilin yi masa nasaba? Wasu sun ce ai mai nasaba ne aka ce khalaqahu din shine saboda zai zama badal ne na kulla shay, tunda aka ga ku alladhi ahsana kulla, kaga kulla, kaga nasaba ne, shay'in sai ce khalaqahu, ya zama badal kenan na kulli shay. To amma wani irin badal ne? Badalu shimal ake cewa, badalu shimal ake cewa. Lamirin kuma zai zama Yana komawa ne akan kullu shay. Wannan shine mashhuri a wajen malamai. To me ake nufi da al-insan? Wa bada'a khalqal insani min tin. Duka insan din ana nufin Annabi Adam ne. Duk bayanin nan Annabi Adam a kansa yake. Allah ya fari halittan babanku Annabi Adam min tinin, da taɓo. Adamu mijin Hawwa'u, Allah ya fara halittansa da taɓo. Me taɓo? Ka san taɓo? Ina yumɓu? Ka san irin ƙasa da wajawa suke yin tukunya da kula da ainihin ƙoƙo da randa? Irin wannan yumɓu mai yauƙi da ana iya ƙera abu da shi, ya bushe, ya sha wuta, a ƙwanƙwasa shi ya ƙara. To da irin wannan Allah ya halicci Annabi Adam, shine tin. Yanzu ƙasar nan da kuke zaune a kanta ƙasa ce, amma ba tin sunanta ba. Ko a cikin gonakinku akwai taɓo, akwai ƙasa, akwai jigawa, akwai yashi. To Allah ya halicci Annabi Adam ne da taɓo, in kun san taɓo. To amma malamai suka ce da Allah ya zo halitta Annabi Adam, a sinadarin taɓon sai ya sa mala'iku ya ce ku ɗebo mun duk jinsin ƙasan duniya gaba ɗaya, kala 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 na ƙasar duniya duka gaba ɗaya ku kawo mini. Aka kawo, sai ya zuba. Me hikima da aka halicci ɗan Annabi Adam da nau'in duk ƙasar duniya aka yi mixing? Saboda duk ɗan adam idan aka haife shi zai iya rayuwa a ko'ina a bayan ƙasa. Saboda Allah ya halicci babansa Adam da nau'in ƙasar. Wasu a cikin ruwa suke rayuwa, gaba ɗaya ƙasarsu a tsakiyar ruwa suke. Tsakiyar ruwa fa, teku. In sun fita waje to sai dai su hau kwale-kwale. A nan suke gonakinsu, suke nomansu, a nan suke jirgin samansu, jirgin ƙasansu, kasuwanninsu, kuma amma fa a tsakiyar ruwa. Kamar yanzu munan garin Kumo ɗin nan, ga mu a nan a ƙasa, amma duk kewayenmu a ce da ruwa ne, island. Kuma abin mamaki, Allah ya tsare ruwan, baya ambaliya ya zo cinye garin gaba ɗaya. Idan ya taho da ƙarfi da ƙarfi, sai Allah ya tsaye da ruwan ya ce tsaya, akwai ɗan adam a nan. Irin wannan guraren a duniya su suka fi ko ina tsadar gini. Wasu kuma suna rayuwa ne a cikin ƙanƙara, gaba ɗaya ƙasar su ƙanƙara ne, cikin suno ai ta ƙanƙara. Ƙanƙara da ka gani malam, sai ta sauka a nan gurin ka daina ganin ƙasa gaba ɗaya. Ƙanƙara ta rufe kan motarka, in ka zo ka nemi motarka ka rasa, ta shiga ƙanƙara. Ƙanƙara ta rufe titi, hanyar mota da za a wuce, ƙanƙara ta sauka daga daddare fa zuwa washe garin asubahi. Wallahi sai dai gwamnati ta sanarwa ta ce jama'a kar kowa ya fita yau, ba hanya. Kamar yadda ku yau ruwa yake yin ambaliya ya cinye wuri, su kuma ba ruwa ba ne, kankara ce kawai za ta yi ta sauka, ta yi ta dala. Dole sai an kawo gishiri an zuba mata, ana ba ta haƙuri, a kawo motoci na share kankara su yi ta ɓamɓare ta, suna sharewa, ana samun hanya, sannan a ce an samu hanya. Su kuma yadda Allah ya ƙaddara rayuwarsu kenan. Mutum zai shiga gidansa ya kwanta bacci, washe gari zai fito asuba bai zai iya fita ba saboda kankara ta lulluɓe ƙofar gidan gaba ɗaya. Sai dai ya kunna hita, zafi. Haka suke rayuwa. Mutum ya fito yana magana, kaga hayaki yana fita a jikinsa, a bakinsa, kamar mai shan taba. Ya hayakin ya fi na mai shan taba. Idan mutum ba ya yi da gaske ba, kai ba dai tabar kake sha ba ko? Yawwa, don kar a ji bayani na a ce ko ina goyon bayan shan taba ne, bayani nake kawai. Yawwa, duka wannan daban-daban daban ɗabi'ar rayuwar ɗan adam. Yanzu wani malam in ya zo nan gurin namu ba zai iya rayuwa ba, mutuwa zai yi. Kuma mutum ne, kana ajiye shi a nan karkace mai komai, wallahi mutuwa zai yi. Saboda me? Shi ƙasarsa ƙasar ƙanƙara ne, shi kawai sanyi yake so. Hatta irin waɗannan da suke rayuwa a wannan ƙasashen, ko sun je ƙasashen da ake suno ake ƙanƙaran ma, sai ga suna yawo daga su sai gajeren wando, wai su zafi suke ji. Wallahi mu ku kana zuwa irin wannan ƙasashen sai ga ji kana ta tari, kana mura, saboda ɗabi'a bata dace da kai ba. Sai ka ji mutum yana cewa kai ba zan iya zama a ƙasar nan ba, zan tafi, zan canja booking.
Allah shi yake ganin dama ya tsara halittar ɗan adam yadda ya ga dama. Mutum ne ɗan uwanka, amma kuma yanayin rayuwarku daban. Kuna ganewa? To Allah ya halicci babanku Annabi Adam, sai ya yi masa kama mai kyau, ahsani sura, wa abda shakal, ya mai shakali mai banƙaye. Thumma ja'ala naslahu, sannan Allah ya sanya zuri'arsa. Kalmar naslahu tana nufin zuri'a. Allah ya sanya zuri'ar Annabi Adam, wato an ce da zuri'ar Annabi Adam nasal ne saboda tansallu wa tanfasilu minhu, daga gare shi take fitowa. Duk inda kaga mutum asalinsa Annabi Adam ne, da musulmi da kafiri gaba ɗaya. Min sulala, kalmar sulala tana nufin khulasa, wato aka tato dan adam, sai aka tace shi daga ruwan maniyi mahini, kaskantaccen ruwa da in ya zuba a jikinka, wulakantaccen ruwa da in ya zuba a jikinka sai ka wanke, in ya taɓa rigarka baka so a gani. To sai aka zaro ɗan adam, sai aka zuri'ar Annabi Adam, shi an yi shi da ƙasa da turbaya da taɓo, sai kuma aka yi zuri'arsa su kuma don ƙwarewar Ubangiji da ainihin wato tataccen ruwan maniyi, shine min sulalatin min ma'in mahin. A can kuma min sulalatin min tin. Min ma'in mahin ana nufin mumtahan, la yuhtammu bi shani, ba a damu da shi ba. Ruwan mani la yu'tana bihi, mani ba a ma so a gan shi, amma asalin kowane ɗan adam daga digon mani ne. Inna ahadakum yujma'u khalqihi fi khalquhu fi batni ummihi, ana gama halittarsa a cikin cikin mahaifiyarsa. Anan abin da ake nufi maniyin da yake fita daga jikin namiji. Summa sawwahu, sai Allah ya daidaita wannan halitta da ya samar da ita daga tabo ɗin ko kuma daga ma'in mahin. Sawwahun lamiri yana koma ko dai Annabi Adam ko kuma zuri'ar Annabi Adam. Sannan Allah ya daidaita, shine sawwahu, ya daidaita halittar. Wa sawa shaklahu wa nasaba baina a'dha'ihi, ya daidaita tsakanin gabansa. Yanzu ku ga hannuna, duk inda zan miƙe tsawon su ɗaya, haka Allah ya ga dama. Kuma da yatsun haka ya ga dama yi su. Wannan ɗan gajere wani ya fi shi tsawo, shi kuma na gaban sai ya fi tsawo. Da aka zo kuma wannan sai aka yi shi bai kai na tsakiya tsawo ba, wannan shi kuma sai aka yi shi ga gajarta ga kauri. Haka Allah ya ga dama yi. In ka ga hannun biri shi ma ya kama da na mutum. Akuya kuma sai Allah ya mata kofato. Kaza kuma sai aka mata yan hannayen amma sirara sai dai farce. Shanshani sai aka yi masa abofinsa shi ma da jikinsa. Kowace halitta Allah ya daidaita ta. Amma yanzu a nan ana maganar halittar ɗan adam, sai Allah ya masa hancinsa ƙofa guda biyu. Duk wanda kaga da kofan hanci guda ɗaya to an samu matsala, sai an masa aiki. Sai Allah ya wa ɗan adam baki ɗaya, amma bakin yankan ba a tsaye ba. In ya yi shi a tsaye ba zai kyan gani ba, sai ya kwantar da shi haka. Duk wanda kaga an haife shi bakinsa sama da ƙasa to akwai damuwa, sai an sake tiyata. Sai Allah ya zuba mai kunnuwansa guda biyu. Idan aka yi kunne a ƙoshi ba zai kyau ba, in aka yi kunne a ƙeya ba zai kyau ba, amma a nan a gefe da gefe a nan aka yi kunne. Me hikima? Saboda ya jiyo ta nan ya je kuma ta nan. Kuma a duba hikimar Allah malam, da ya kunnuwan nan na alarama guda biyu, ga ɗaya ga ɗaya, amma in wani yana bayansa yana magana kuma yana ji. Wallahi ƙaunarsa nake, shi yasa nake ta buga misali da shi. Kayana ne sosai fa wannan da kuke gani. Kai na buga misali da kai ne da kake ta dariya. Ka duba kunnen ɗan adam, ɗaya a dama ɗaya a hagu, amma hikimar Allah yana jin abin da yake baya, yana jin abin da yake gaba. Shi kuma ido da Allah ya zo halittarsa, Allah da iko sai ya yi shi a gaba, amma da ya yi shi a gaba sai ya ba shi wata na'urar da zai iya walƙatawa ya kalli dama, ya walƙata ya kalli hagu. Ido yana kallon ɓangare jiha uku ne, ya kalli gaba, ya kalli dama, ya kalli hagu a lokaci guda, amma kuma ba zai iya kallon baya ba. Mutum ɗaya ne a duniya aka bashi yana iya kallon baya, shi ma in yana sallah shine Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Shi kam idan aka kabbara sallah Allahu akbar, kamar yadda yake ganin gabansa haka yake ganin bayan shi, alaihi salatu wassalam. Amma shi ma bayan an gama sallah yana dawowa nan wasu. Wannan duka ƙwarewar Allah ne wajen halitta. Malam ka duba malam yatsunka, me wani zai ce me hikima da aka yi su daban-daban? Akwai hikimomi ko da wajen ɗaukan abu da riƙe abu. Inda an yi su tsawon su ɗaya za ka samu matsala wajen kama abu.
Haka idan ka zo riƙe abu, ka riko shi ta nan farko, tsakiyarsa ka riƙe, can ƙarshensa ka riƙe, sannan idan an dawo ƙarshensa ma farkonsa ka riƙe, can ka riƙe, sai ka damƙe shi. Amma da girman su ɗaya haka babu daɗin riƙewa. Ina fatan kuna fahimta. To haka abu yake, haka kafa sai aka yi ta. Ba a yi ta za ka rinka tsalle kamar wata dabba da take tsalle ba. Ka sa akwai wata tsuntsu haka yake cat cat cat. Kun gane? To yanzu malam, inda a ce ɗan adam Allah da ya zo halittarsa ya yi masa ya rinka tsalle ne kamar kwaɗo, wancan mai katon tumbin ya za a yi? Ai ba zai iya ba. Wallahi wani idan ya ɗaga sau ɗaya sau biyu zai ce ku jira ni sai na huta. In ya yi yau ya daɗa ya yi yau, zai kara numfashi ne kawai. Amma ka duba Allah sai ya yi mana wani tsari, kafar tamu ta je ta dawo, ta je, kana ɗora wannan ka ɗauke, tana ɗora wannan ka ɗauke, tana ɗora wannan ka ɗauke, sai ka yi steps masu yawa. A rana ɗaya ɗan adam yana iya yin step 20,000. Yanzu a wayarka, a agogonka, kana iya dannawa ka gane steps nawa za ka yi kullum in garin Allah ya waye. Kai wayar kamata aljihunka akwai na'urar da za ka shiga za ta irga ma kullum sau nawa kafarka ta ɗaga ta taka. Sai kai 20,000, 30,000, 40,000. Amma da a wuri ɗaya kake zaune kake ta ɗagawa kana ɗaga sai ka gaji. Kuma yanzu in tambaye ku, akwai wani wanda ya taɓa zuwa gareji aka ce giris ɗinsa na cinyarsa tsakanin cinya da cinya ya ƙare, bari a ƙara ɗura masa? Akwai shi? Babu. Yanzu wannan hannun tun da Allah yi ne yake ta haka ya je ya dawo, ai da giris a ciki yayi, da giris da mai. Amma wa ya zuba giris ɗin? Allah. Tun da aka halice ni giris ɗin ya zauna baya expire. Amma na mota yana ƙarewa, in ya shiga gargada yana iya fashewa. Kuma ko karyewa kai, ba inda likita zai ce sai an siyo giris an zuba maka a ɗaure. La ilaha illallah. Wa bada'a khalqal insani min tin alladhi ahsana kulla shay'in khalaqahu. Duba yatsunka, kalli, kullun haka suke ta yi. Yanzu kai inda ba dan akwai wani abu da aka sa a nan ba, zai yi? Bai zai yi ba. To yaushe ka taba zuwa likita ya zuba maka wani mai a nan? Babu. Yanzu wannan bai isa kadai mu yi wa Allah godiya ba tabaraka wa ta'ala. To Ubangiji tabaraka wa ta'ala idan za ka yi ta bayanin halittansa to ba za ka gama ba. Hikimomi ne suke cike a cikin halittan Allah Tabaraka wa ta'ala. Kuma yana nufin annabi Adam, wa nafakha fihi min ruhi, ya busa masa rai daga gare shi, wanda da shi ne ya zama al-insan kamilan fi ahsani taqwim. Min ruhihi, idafatu ruh ila Allah ɗin nan, wannan idafatu tashrif ne da takrim. Kamar yadda Allah ya ce baitu baitullah, gidan Allah, ya ce wa ɗakin Ka'aba ɗakin Allah. Wa ja'ala lakumus sam'a wal absara wal af'ida, Allah ya sanya muku ji, tasma'una bihi, kunnuwa kuna ji da su, wal absara, ya ba ku idanuwa, allati tubsiruna biha, wanda kuke ganin abubuwan duniya, wal af'ida, ya ba ku zukata, allati taqiluna biha, kuke hankaltuwa da su, wa tahussuna al ashiya'a biwasitatiha, kuma kuke iya jin abu, kuke iya fahimtar su ta hanyar zuciya. Qalilan ma tashkurun. Duk da wannan ni'ima da Ubangiji ya muku, amma kash, kaɗan ne daga cikin ku kuke wa Allah Tabaraka wa ta'ala godiya. Wannan ana mana bayanin halin ɗan adam kenan. A yi masa alheri amma bai zai gode ba. Ka kyautata masa bai san ka kyautata masa ba. To yayi wa Allah ma, Allah da ya halicce shi ma bai gode mai, ballanta kai. Yanzu ku duba duk abin da Allah ya mana, mun taba zuwa mun biya? Amma mu ne a gaba wajen saba masa. Duk wannan gatan da ya maka fi sabilillahi, akwai fa wutar lantarki a jikinka amma baka taba biyan kuɗin NEPA ba. Wallahi akwai, baka taba biya ba. Kuma akwai ruwa, reka ce, water board ne guda a jikinka, kowane mutum da water board a jikinsa. Don Allah ka taba zuwa ka biya kuɗin ruwa? Ka taba zuwa masallacin ku an ce ka biya kuɗin ruwan jikinka? Jini da Allah ya ba, ka taba zuwa ka biya? Kalilan ma tashkurun, kaɗan ne kuke yi wa Allah godiya. Allah ya ce wa qalilun min ibadiy shakur. A wata ayar, kaɗan ne daga cikin bayina suke gode mini. An yi musu duk abin da za a yi musu amma ba sa godiya. To haka rayuwar mu take da mutum. Malam, yau zaka ga dan uwanka mutum, kai masa duk abin arziki da zaka masa, Idan ka masa laifi ne, ya manta duk alherin da ka masa. Wallahi haka muke. Ka masa dare, ai ka masa rana, ka haskaka shi, ka taimake shi, amma wallahi tallahi in ka ci sa ya faɗi sunanka ya yabe ka ma bai zai faɗa ba. Amma ba mamaki rigar da yake jikinsa kai kai masa ita ko kai kai masa hanya, amma yana bakin cikin ya ji an yabe ka. Halin ɗan adam ne, tunda yayi wa Allah ma butulci, akwai mamakin yayi wa ɗan adam. Wani bai da godiyar Allah, wani na masa kaza, wani fa ni na rufa mai asiri, wani ni ne mai kaza, wani a wuri na yi kaza, wani kaza, wani kaza. Wallahi hali ne namu ne, ɗabi'ar mu ne. Sai dai addu'a. Mai hankali a cikin mu shine yake tunani in an masa mutunci ya mutunci. Duk wanda ya zama mai gidanka mai gidanka ne, yayanka yayanka ne, ubanka ubanka ne, malaminka malaminka ne. Duk wanda ya maka ihsani, ya kyautata maka a rayuwa, kar ka manta da shi. Kuma duk lokacin da ka samu alheri, rayuwa ta canja, ka tuna da shi. Butulci bayi da daɗi. A taimaka maka, a agaza maka kana ƙaraminka, amma ka girma yanzu ka samu alheri, ka manta abokaninka da suka taimake ka. Wataƙila da uwarka da ubanka ba su da kuɗin break da suke iya baka in an zo makarantar boko, amma abokinka shi yake ɗauka a naka a nasa ya biya ka. Ba a iya baka abincin kun zo makaranta, kullum da yunwa kake zuwa, amma abokinka shi yake taimaka maka. Baka iya cin jarrabawa, abokinka ne yake taimaka maka ci jarrabawa, ko satar ansa ko tafi sabilillahi, Allahu alamu dai ba mu sani ba. Amma yanzu shi abokinka din da yake cin jarrabawa, yafi kowa cin jarrabawa, yana nan yana zaune yau shekara 30 ya rasa aikin yi. Kai kuma da ƙyar kake cin jarrabawa, amma yanzu kai ne a Abuja kana kusa da mai gida. Wallahi ko sai na yi bayani? Ai ba sai na yi bayani ba. Amma sai ka rinka tunawa, kai, lokacin da na samu wadata da yalwa fa, bai kamata in manta da 'yan uwana na kusa da ni ba. Wani mun yi yarinta da shi ya taimake ni, wani mun yi yarinta da shi bai ma taimake ni ba, amma ni bari in taimaka masa. To haka ake so. To abin da yake damun mu yau malam, idan mutum ya samu wadata, ya samu yalwa, wallahi sai ya manta da asalinsa, sai ya manta da tushensa. Yanzu misali mutum a garin ne ya tashi, tare da shi muka sha ruwan kanwa, tare da shi muka sha ruwan kwari, tare da shi muka yi tsalle-tsalle, tare da shi muka yi, amma yana samun wadata sai ya tsallaka ya bar garin. Idan ya bar garin, to da zai rinka zuwa ma lokaci lokaci yana gaisa da yan uwa, yana musu isani, wannan yana da kyau. In ya fa barbarin ya bari, zai rinka ma zuga abokanansa ne, kai har yanzu baka bar garin nan ba, Allah ya sauke. Can kuma inda ya je fa bare ne, ba shine asali ba. In ya mutu sai an roƙi makota su zo su taimaka, wataƙila ma ban san da shi ba, zaman bariki ne. Amma ya bar uwarsa da ubansa a cikin matsi da talauci, ya bar abokanansa, ya bar danginsa, kuma duk arzikin da ya samu a can yake kashewa, baya iya samun alheri ya turo wa gidansa ya ci. Wannan butulci ne, wannan rashin sani ya kamata ne. Da haka duk inda Allah ya ɗaukaka mutum, to kada ya manta da asalinsa, kada ya manta da tushensa, kada ya manta da iyayensa, kada ya manta da abokanan iyayensa, kada ya manta da danginsa, kada ya manta da duk wani nasa. Can an samu alheri, nan kuma a zo a kawo musu alheri. Wataƙila Ingila ka koma da zama, wataƙila Amerika ka koma da zama, ka zama mai matsayi, wataƙila Kanada kake zama. Kar ka ɗauka kai ɗan Kanada ne. Har yanzu takardar ka in ta ƙare sai an dada jaddada maka. Amma nan ba wanda yake zaman komo wai ya je wai local government ko ya je immigration wai a jaddada mai takardarsa wai ta ƙare. Amma duk ƙasar da zaka je a duniya ba ƙasar ka ba, kana yawo ne da takardar shaidan zama. In ta ƙare sai ka je ka biya kuɗi. Duk duniya. Sai dai Nijar, Allah musu albarka, su kan yan uwanmu ne, ba sa mana wannan, suna sauƙaƙa mana. Ashe ƙasarka tana da daɗi, ashe tuna gida yana da kyau. Ku yara matasa da kuke gaba da ni, ba ina nufin kuna gabana yanzu, abinda nake nufi kenan, ku da kuke gabana, duk wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba shi dama ya yi arziki, ya samu mulki ko ta siyasa ko ta sarauta ko ta matsayi, don Allah kada ya manta da 'yan uwansa, don Allah kada ya kyamaci garinsa, don Allah kada ya kyamaci danginsa, iyayensa matan nan da ake ganin su 'yan ƙauye ne, da ake ganin su suna cikin gidan ƙasa, don Allah ya tuna da su, ya yi haƙuri, ya nuna cewa shi ma asalinsa kenan.
Kuma don Allah ya ɗauko 'ya'yansa ya rinka kawo su su ga asalinsa. Ka zo kana rayuwar bariki, ka je ka tara 'ya'ya a can. Matar da ka haifa 'yar bariki ne, a can ka aure ta, ta haifa maka 'ya'ya 'yan can. An zo ana tambayar yara ana ina ne ƙauyen ku, sai mu ba mu da ƙauye, alhali ubansu ɗan ƙauye ne fituk, saboda baka taɓa kawo su ba. A wannan babin kyautatawa da mutuntawa yana da kyau mu kula da shi. Allah ya ganar da mu. Allah tabaraka ta'ala ya ce a waja'alakum as-sam'a wal absara wal afida qalilan ma tashkurun. To sai mu rufe Allah ramma, menene abu na ƙarshe da Allah ya faɗa? Wa qalu a idza dalalna fil ardi. Na'am.
وقالوا أإذا ضللنا في الأرض أإنا لفي خلق جديد بل هم بلقاء ربهم كافرون. قل يتوفاكم ملك الموت الذي وكل بكم ثم إلى ربكم ترجعون. ولو ترى إذ المجرمون ناكسوا رؤوسهم عند ربهم ربنا أبصرنا وسمعنا فارجعنا نعمل صالحا إنا موقنون. ولو شئنا لآتينا كل نفس هداها ولكن حق القول مني لأملأن جهنم من الجنة والناس أجمعين. فذوقوا بما نسيتم لقاء يومكم هذا إنا نسيناكم وذوقوا عذاب الخلد بما كنتم تعملون. إنما يؤمن بآياتنا الذين إذا ذكروا بها خروا سجدا إذا ذكروا بها خروا سجدا وسبحوا بحمد ربهم وسبحوا بحمد ربهم وهم لا يستكبرون.
Sai ka je ka yi sujada ai ko? Kai kan ba Fulatani ne ko ba Barbare ne? Na zuba masa ido na ƙyale shi wai in ga gudun ruwansa. Ashe ba zai tsaya ba. To abin da muka faɗa daidai Allah shi ba mu lada, wanda muka yi na kuskure muna neman afuwar Allah ta'ala. Wa subhanaka Allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.